يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 5 ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i. Sannan muna cikin babi na farko, shine babin da yake siffata mana wane ne mai hankali, siffar mai hankali. A wannan babi muke. Malam yana joro mana bayani, zamu tashi yau shine darasi na 5 kenan ko? Zamu tashi akhbarana Muhammad bin Sulaimana, kamar yadda ya ce daman zai kawo mana hadisi, sannan zai ta kawo mana kuma maganganun malamai, sannan shi ma sai ya soka da fassararsa da yin sharhi kamar nasa, kamar da zaka ji ya ce qala Abu Hatimin. To din da ya ce qala Abu Hatimin, shi ma zai tsoma baki kenan, zai kawo ainihin wato maganganunsa. Akhbarana Muhammad bin Sulaiman bin Farisin qala haddathana Ahmad bin Sayyarin qala haddathana Habibun al-Jallabu qala qila li Ibn al-Mubarak. An faɗa ga Abdullahi dan Mubarak, duk shi ma yana daga cikin tabi'i tabi'ina, duk sa'annin su Imamu Malik ne, duk tare suka rayu. An gane ko? Abdullahi dan Mubarak kenan. Aka tambaye shi aka ce ma khairu ma utiyar rajulu, me ye fiyayyen abin da za a ba wa mutum? Me ye fiyayyen abin da aka ba wa mutum ko za a ba wa mutum? Qala, sai Abdullahi dan Mubarak ya ce garizatu aqalin, a bashi hankali mai kyau ko mai yawa, a bashi hankali mai yawa. Wannan shine fiyayyen abin da za a ba mutum. Allah ka ba mu. Kila sai aka ƙara cewa da shi fa in lam yakun, in ba bashi hankalin ba fa, hankali mai yawa ba a bashi ba. Ƙala sai ya ce adabun hasanun, to a bashi ladaba masu kyau, a ba su kyawawan halaye. In aka bashi kyawawan halaye zai samu ainihin wato dan ainihin wato cabawa. Kila sai aka ce da shi fa in lam yakun, in bai samu haka ba fa. Ƙala sai ya ce akhun salihun, a bashi dan uwa nagari, yastashiruhu, da zai rinka neman shawararsa, tabbas ba zai tabe ba inda aka bashi dan uwa nagari wanda zai rinka shawartarsa. Kila sai aka ce fa in lam yakun, in ya rasa wannan ma fa, kaji abu uku ya rasa su. Sai ya ce samtun tawilun, a bashi yin shiru, an gane shiru mai yawa. Dan annabi yana cewa man samata naja, wanda duk yake yin shiru ya mai ya tsira. Amma inda ya zama mai yawan surutu da wahala bai halaka ba. Zama kullum a cikin shiru yake, ga magana abin da zai amfani shi ne, abin da zai amfanar da addininsa. Amma duk mai yawan surutu za ka ga malam yana samun halaka. Man samata naja, in ji annabi, a bashi sumta samtun tawilun, a bashi shiru mai yawa. Kila sai aka ce fa in lam yakun, ba a bashi ba fa, sai ya ce mautun ajilin, ya mutu da gaggawa shi ya fi alheri. A baka kuma ba shi da alheri. Duk wani abu ba ya rasa su. Allah ka tsare mu. In dai ya rasa waɗannan abubuwan, babu wannan, babu wannan, babu hankali lafiyayye. An gane da kyau ko? Babu ainihin kyawawan halaye, babu ɗan uwan da zaka shawarce shi ya rinka nusatar da kai kan hanya madaidaiciya. An gane da kyau ko? Babu yin shiru kullum surutu barkatai. An gane? Amma ya mutu, mutuwan mata gaggawa shi yafi, mautun ajalun kawai, ya mutu da gaggawa shi yafi. أخبرنا محمد بن داود الرازي قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا ابن المبارك. Shine dai Allah wata ruwaya ce ya canza mana, can malamin sa Muhammad bin Sulaiman, nan kuma malamin sa Muhammad bin Dawud ar-Razi, bambancin malamai ne. Yace su'ila Aqilun, shi Abdullahi dan Mubarak ne ya ce an tambaya Aqilu, can kuma Mubarak din aka tambaya Abdullahi dan Mubarak, nan kuma kaga a takeice shi ma ya samu karatun daga malamin sa ne. An gane? Aka tambayi Mubarak, an gane, ya ce Abdullahi dan Mubarak ya ba mu labari, ya ce su'ila Aqilun, an tambayi Aqilu bin Khalid kenan, ma afdalu ma u'tila abdu, me ye fiyayyen abin da za a bawa bawa? Kala sai ya ce gaziratu garizatu aqlin, a bashi ɗabi'a ta hankali, a bashi halaye, a bashi hankali. Gariza ɗabi'a kenan, a bashi ɗabi'a ta hankali. Kala ya ce fa in lam yakun, in babu fa. Kala ya ce fa adabun hasanun, a bashi kyawawan halaye. Fa in lam yakun, in babu fa, fa akhun shafiqun, akwai afun, an gane, shaqiqun, wannan ruwaya suka ce bata inganta ba. Shafiqun ba shaqiqun ba, akwai ruwayar shaqiqun, wai dan uwa shaqiqi, a'a, fa akhun shafiqun, a baka dan uwa mai tausayinka.
In ɗan uwanka baya tausayin ka, ba zai mata nasiha ba. Fa akhun shafiqun, ba shaqiqun ba. Akwai ruwayan shaqiqun aka dora wannan faɗin, an gane kafi, amma shafiqun nan suka ce ita ce ta inganta. A baka ɗan uwa mai tausayi, kaga daidai yake da ɗan uwan can na gari ai. Yastashiruhu, da zai rinka neman shawararsa, yana kuma ba shi shawara mai kyau. Fa in lam yakun, idan babu fa, qala fadulus samti ko fadulun samtun ko, an gane, fadulus samti, akwai ruwa fadulus samti kamar a nan, akwai kuma fadulun samtun, a bashi ainihin tsawon shiru, a bashi yin shiru mai yawa. Qala fa in lam yakun, in babu fa, qala fa mutun ajilun, ya mutu da gaggawa shi fa alkhairi, dan duk wani abu na alkhairi ba shi da shi. To gwanda ya mutu da gaggawa kada ya dirka wa kansa zunubai. Qala Abu Hatim, to dai kuka ji ce qala Abu Hatim, shi ma zai faɗi nasa maganganun a matsayinsa na malami, bayan ya kawo mana maganganun malamai, shi ma irin abin da Allah ya sanar da shi na ilimi, shi ma sai ya ba da shawara sai ya kawo. Shine qala Abu Hatim, shi mai littafin, an gane, Abu Hatim al-Busti ko Ibn Hibban ko, shine dai ka ya ce qala Abu Hatim, ku rinka kula da wannan maganar tasa, tana da muhimmanci, kamar ɗauraya ce, kamar ƙarin bayani ne, kamar sharhi ne, dan Allah ana ganewa, kamar haka ne, tana da muhimmanci. Al-aqlu, kamar mulahaza ce. Al-aqlu nawa'ani, ya ce hankali kala biyu ne, nau'i biyu ne, madabu'un wa masamu'un. Akwai madabu'un, akwai masamu'un. Suka ce abin da ake nufi da madabu'un shine wanda Allah ya halicce mutane gaba ɗayan mu, gaba ɗayan halittar ɗan Annabi Adamu, Allah ya halicce shi da hankali inda ya bambanta mana dabbobi, shi ake cewa madabu'un. Da haka ake mayyaze wannan hankalin da cewa kai wannan mai hankali ne, wannan mahaukaci ne, shine ma'anar madabu'un. Yanzu da an ga mahaukaci a ce a wannan ai bai da hankali, wannan kuma mai hankali ne, ko da ko baka da hankalin, tunda bata baka cika ba, dan an ce sai an samu masamu'i sannan madabu'i yake cika, shine batun da zai yanzu. In an ce madabu'i, kowa Allah ya halicce mu da shi, an gane, shine Allah zai khalaqa Allah, wanda Allah ya halicci dan adam akai, khalaqa Allahu bihil insana allazi yumayyizu bihi an ghairihi, wanda yake mayyazewa daga waninsa, shine dabbobi da wanda yake mahaukaci, shi ake cewa madabu'i. Wa masamu'un, masamu'i shine wanda muke samun sa a Qur'ani da sunnar Annabi, shine masamu'i. Dan Allah kuna ganewa, shine wanda da kuma maganganun magabata da nan yake ta kawo mana, shine masamu'i. Shi kuma wannan shine wanda yake bambance tsakanin shiryayye da wanda yake batacce, da tsakanin mumini da kafiri. Shi wancan masamu'i din shine wanda muka ji bayanai na ayoyin Alqur'ani da hadisai na Annabi. To wannan yana ƙara ma hankali, wannan hankalin shine abin buƙata, shine kuma yake shine wanda yafi kowanne muhimmanci. Shi yana dafawa wancan ne na asali, ko ba haka ba ne? An gane da kyau ko? To wannan masamu'i din shine abin damuwa. Shi kuma wannan shine allazi yufarriqu baina ahli al-haqqi wa ahli al-batili, shi yake bambance tsakanin mabiya gaskiya da wanda suke batattu. Wancan masamu'in da kaji, ba dan Alqur'ani ba, ba dan hadisai da muke ji ba, sai a same ka gangariyan wawa, sai a same ka gangariyan batacce. Amma Alqur'ani shi yake tsare ka gabarin bata. Ana ganewa? To shi wannan shi ma ana buƙatar sa. Ayan gane mana ko? Fal maqbu'u, shi madabu'i, min ha, daga cikin nau'o'in nan, minhuma, daga cikin nau'o'in nan, sai malam ya ba mu misali ya ce kal ardi, kamar ƙasa ce, kamar ka ce gona ce. An gane da kyau ko? Shi kuma wal masamu'u, shi kuma masamu'i, hankali masamu'i, sai ka ce kal bazari ko bizri. An gane? Wal ma'i, kamar iri ne da ruwa. An samu gona, haka kawai gona, haka kawai gona, ba ji an sa mata iri ba, ba a zuba ruwa ba, shuka za ta fito? To in kana da madabu'i, to lalle ka samu Alqur'ani, sai ka saurari Qur'ani, ka saurari hadisan Annabi, to shine shuka sai ta fito a madabu'inka, sai madabu'inka ya ƙara kyau. To shi ma madabu'in ana buƙatar ya zama asalan da Allah ya baka mai kyau ne. Kamar zai ƙara misalin albizri ko albazru da ana faɗi. Albazar nan iri kenan. Akwai bizwadi, mun ce albazaru bizwadi, shi kuma me ma'anarsa? Mun ce bizwadi, albazaru, albazaru, kaga nan dan ka ringa kiyayewa, dan zaka ji dukkan ma albazaru ko shi wannan da zal da ra, shi kuma wancan da zadon, ai an san zadon ko, kamar wanda yake shine kishiyar da'un ko, ɗa mai ɗigo, ɗa masa hannu mai ɗigo, ai an gane ko, shine a ce albazaru, imsasul bazara. An gane, ga can a cikin Ra'iyatul Kubra, Ta babban malami, wani malami ana ce mar Shehu Yusuf Nabahani, duk littafinsa shine littafin da ya ni a wajena mai kyau. Wanda duk mutum kai yakan yi abubuwa masu kyau da abubuwa kuma wanda marasa kyau ne. Ya littafai da dama na sukan sunna, na rugurguza sunnar annabi, dan gangariyar dan bid'a ne, ka rinka karanta littafansa bata za kai. Amma Raqiyatul Kubra ɗinsa tana da kyau kuma. Ita kuma yayi raddi ne ga mai Yahudawa da Kiristoci da karatun boko da aka fara yi, aka fara kawo shi ƙasashen su nan Misra da shauransu. An gane sun lalata mana duniya, sun lalata mana ƙasa. Kaga karatun boko ya cutar da al'umma sosai ma kuwa. Ina fata an gane, a ce da iliminka da addininka. Sai yasa lokacin da suka kai Turawa suka je Indiya, ina fata an gane, suka ci su da yaƙi, suka ce suna son za su zo su koyar da su wannan bokon, sai suka ce a'a, mutanenmu ne za su koya a wajen ku, dattijanmu masu hankali su zo su koyar. Kaji sai sa ba su samu ɓata sosai ba. Eh, amma mu nan ma da aka zo, mu ma ɗin an yi haka. An gane, za ka ga irin manya-manyan 'yan boko mu na da ba shiryayyu ba ne, irin su Tafawa Balewa ko ba gani ba, da manyan rigunansu da komai. An gane ko? To da an ce su suka ci gaba da koyarwar, ina fata an gane, da shirya ta samu. Koya ma Qur'ani, koya ma kyawawan halaye. Amma an ce yanzu kawai a zo a koya ma hazawul azhani bil ulumi, kawai a cika kwakwalwarka da ilimi. Yaro yana fita ya samu sanda, yana son malamin sa ya fito ya make shi. Kaga ba tarbiyya, kaga ba tarbiyya aka zuba masa ba ƙwaƙwalwa. An gane, yasa za ga an zuba maka kawai rayuwa ne, karatu ne, karatun yana gama fa zai labe a waje wai. Ranar fa da za a gama karatu ko ba haka ba ne ake tura yan sanda. Lalle ka san akwai gyara a cikin abin, ko ba haka ba ne? Ko a sa masu tarbiyya, masu ilimi na addini, a hada da koyar da Alqur'ani da hadisan annabi da sunnar annabi, sannan a koya musu wannan rayuwar, sai su taso mutanen kirki bayan Allah na gari. Amma shi kansa wanda zai koyar ba shi da tarbiyya. Na ba ta an gane. Eh, kowa ya sani, kowa ya sani a ƙasar nan, ko malam?
Wani illa aka yi mana.
Eh.
Idan ka je duk makarantu sai ka ga malamin English, malamin math, sai ka gansu sun yi talking, sun yi shiga mai kyau. Amma aka tashi discipline master sai a ba malamin Islamic studies ko malamin Hausa.
Shi kuma ita dubga jama'a da ƙaton wai me yake cewa aswaki, dan a rena shi, a wulaƙanta shi.
Ƙaton duk wa yaran mutane tun a nan suke cire wa yaro sha'awa.
Jama'a, sha'awar abin da sha'awar malam, gashi yanzu an rugurguza malam Arabiya. Kullum na gaya muku, nan da shekara 5 an daina Arabiya a ƙasar nan, in ba Allah ya kawo tadarukun manyan musun kula ba. Akwai illa, kullum ina faɗi, idan za ku kai musu shawara ku kai musu, ni da ban da yadda zan, na iya ƙoƙari na, wanda duk zan dan je in gaggani in faffada, amma an yi baras an share. Muna da malaman Arabiya a garin nan za su yi 1000, in ba su fi 1000 ba, in ba su fi 1000 ba.
Ana zancen ta.
An gane, masu koyar da Islamic studies da masu koyar da Arabiya duk sun mutu kwanan nan, nan da shekara 2 za su rasa aikin yi. Billahi allazi shekara 2 nan ta rage kawai za su raka aikin yi.
SAS ma
Eh, ban ji ba.
kuma Irish Studies.
SAS.
SAS. Kaga ai ta mutu.
A tashi na ce ma duk makarantar Arabiya, ai ba ita kadai ba, ita da dan dama dama ma duk makarantar Arabiya an kaje yanzu aji ɗaya ne na Arabiya, maimakon aji 10 da an mai da shi ajin yan boko. An ƙara ta, an kasa tadariki. Ina ku malaman Arabiya, ne muku takaici, dan ni shekara mai zuwa zan ritaya misali, ko ba zan yi ritaya ba dai, amma dai da takaici da bakan ciki, shekara mai zuwa yanzu na yi ritaya, kaga ba ni a ciki. Amma damuwa da yake bana jin kuna damuwa.
Matsalar malaman Arabiya su suke ba da gudunmawa wajen kashe abin.
Wajen kashe abin. To kuma an kashe ko a kashe, kun kasa nazari, babu abin da za ku iya koyarwa, babu abin da ɗan Arabiya zai iya koyarwa, babu abin da ɗan Islamiyya zai iya koyarwa da yake koyar da fiqhu.
Kaga yanzu ƙwarai kuwa.
To ka gaya min, idan yau ba ɗaliban, idan ba ɗaliban ya za ku wani za ta yi da ku?
Wallahi.
Wallahi mai mutunci ne kadai zai ɗan ƙirƙiro wani abu, amma duk zubar da ku zai, wallahi duk watsar da ku zai. Kaga za ƙara shiga tsanani da kunci da takura. An gane, kuma alheri zai ƙara tafiya, domin malamai ne bayan Allah, masana addinin Allah daidai gwargwado. Na fata an gane, suna ba da gudunmawa. Su ya kamata yanzu a tsarma, a canza tsarin. Me ya canza tsarin? Duk ɗan boko sai ya yi Arabiya, shikenan, sai a tsarma su a cigaba da koya musu Arabiya. Ai shine ka'ida. Amma an zo an ce ita kanta Arabiya elective kuke ce mata, wai elective ce, in ka ga dama ka yi, in ba ga dama ba kar ka yi. A dawo da ita, a kakaba ta ga duk kamar yadda da yake. Duk ɗan SAS ya yi Arabiya ko ɗan boko ne, duk ɗan GATC sai ya yi Arabiya ko ɗan boko ne. Yanzu ma a dawo, gwamnati ta kawo shawarar, an ƙi zama da mu. Mun an gane, mun je mun ba da shawarar, an watsar da mu. A dawo duk Makarantun bokan na Kano gaba ɗaya dole sai yaro ya iya Arabiya, in baka iya ba ba za a baka certificate na NECO ba. To dole su iya. Duk a nan an sassoka su malaman arabiyyar nan, shikenan. Wannan abin da suke yi, in an gama karatu, sun gama karatu, ba za su ja gefen titi su rinka dukan ku ba, na rantse da Allah. Saboda akwai malaman Arabiya irin mu, suna shiga su ne musu wa'azi, suna shiga suna koya musu alwala, suna koya musu sallah. Za su fita, ba za su gama boko su koma gefe suna neman su da ke kuma. Wallahi na rantse ma, muna da malaman Arabiya da suka iya koyarwa, suka iya karatu, ba yaban kana nake ba, da za su koyar da ku, su sanar da ku alkur'ani da addini. Haka ya kamata Kano a yi, haka ya kamata malamanmu su zage dantse su ba da shawara, gwamnatocinmu su zage dantse su ba da shawara. Shikenan, a wani kashe ma ɓangaren Arabiya, in ma ba za ka yi Arabiya ba zalla, to duk boko dole sai ka yi Arabiya. Shikenan, waɗannan malamai za su ci gaba. In ba haka ba, ka sani hankali ne. Yanzu karatun littafin hankali muke. A matsayinka na shugaba, ka samo wa mutanenka nan gaba rayuwa mai kyau. A matsayinka na shugaba shine hankali, ka gane, aka samo da mutanenka
Siyasa ma sai ta gyaru wallahi.
Malam, ai daga tun daga saman gurin ɗora kwamishina kawai na education daga za ga an karya abin ma.
lamari mai kyau. To ni da shi na gaya mar kwamishina.
Duk ba 'yan layin ba ne.
To amma dai laifina ne, dan ya ce in rubuta in kai mar, kuma na kasa kaiwa. To ni kuma gani nake nan kai din dai kamar dai watsarwa za.
Wallahi malam, an cuci tsari. An cuci tsari.
To dai wannan shawara ce wataƙila a gaggauce na bayar, amma na rubuta din, na dan babbayar din, na zazzauna da wanda na san zan iya gaya wa Allah, Allah ya sani na faɗa. Yanzu ma kuma ina ta tunanin waɗansu da zan je in gaya wa kuma ma. Ina fatan an gane, dan ina son je in samu addaurawa, a shak Daurawa, ina so shi ma in je mu zauna da shi a matsayinsa na malami, yanzu ba da yake kusa da su, ko ba haka ba ne, a haska mar wataƙila ba su gano ba, amma an ce duk malaman Arabiya Kano ba su gano ba. Amma da ban mamaki. Mu ci gaba.
Magana tana tasiri malam, ka daure ka same shi.
Zan je. Jama'a, mu dora, ku yi haƙuri, mu dora, ku yi haƙuri, ku yi dora.
Haifar da ba za ta wani.
Malam Ibrahim ai babban malami ne.
Allah ya saka da.
Eh.
Malam, ba maganar abin da makarantun gwamnati kaɗai ba. Makarantu private ma irin waɗanda malaman suke buɗewa. Kamar irin su malam ɗin Daura da ka faɗa, irin sauran su malam ɗin da je makarantun su. Za ka ga sun ba wa boko muhimmanci sama da Arabiya.
Muhimmanci malam sama da arabiyar, kaji.
Wanda su ma ya kamata a ji hankali su.
To ahalin abin malam banda ban tsoro.
Kaga halin abun ma ke. Ya kamata su ƙwarai.
Idan aka gwama aka ce ɗaya ne, in ma ba a ce Arabiya ta fi ba, kaga a da na gaya ma ɗan SAS ba zai fita ban bai ci Arabiya ba, daidai take da Ingilishi. In baka ci ba, ba za a baka certificate ba, ba elective ba ce. To yanzu man aka yi haka, za su zage dantse su ba da haɗin kai su iya. Dole ne, saboda kamar dai jarrabawar ka ce, in baka ci English ba da maths ba, cewa suke ɗan boko ba za a biya man NECO ba. Nan in baka ci Islamic da Arabic ba, ba za a biya ma ba, a mai da shi baka da NECO. Dole ne. An gane ko? To in aka je aka zauna da saman aka yi komai, ko da jarrabawa in ta zo ta NECO din, a ce English din zalla za su yi ma kawai, nan kuma a yi wannan arabiyar zalla, ba matsala. Anan an taimaki yaro, sai ya zama yana da certificate na Arabiya, yana da certificate na me. Aka gwama aka yi, aka mai da su matsayi ɗaya, in ba fifita ɗaya ba, wataƙila za a dace. Mu ci gaba malam. Ana gaya muku cewa hankali ya kasu gida biyu ne, maɗabu'i da masamu'i. Maɗabu'i ka ce kamar gona ce, masamu'i kuma iri ne. Ma magana can ne na albazar, ashe na tafi. An gane? Don an ce albazaru bizza'i shine wancan karatu da na jawo maka, ashe shi ya ja mu na Ra'iyatul Kubra, littafiya ce mai kyau, zaka gano illar da suka yi mana. To a ciki akwai inda yake cewa, an gane, fa in dama hazal amru fal anu zalika al asara. Yadda ya ga tsarin da aka ɗauko, tsarin yadda aka ɗauko, sai ce idan wannan tsari ya ɗauko na ce a zo a koyar da yaran mu kawai boko ba tare da an koya musu addini ba, ya ce wannan zamani zai zama ba shi da albarka. Shine fal anu zalika al asara. A ƙarshen karatun kenan da ya faɗi illolin waɗannan abubuwan. Shi kuma wannan kalma ta bazaru ya kawo ta a ciki. Da nake son ɗan ji hankalinka gane bambanci da wannan, shine can inda yake cewa wa man ya taqid annal ilaha yalidnahu, da yake ba wa kiristoci hujja akan Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba da ba ne. Shine ce ya ce wa man ya taqid annal ilaha yalidnahu, wai wanda ya ce Ubangiji madaukakin sarki wai yana haihuwarsa, wai yana haihuwar Allah, ya ce faqulu lahu, ransa ya ɓaci, min ummihi imsasul bazara. To kaji inda karatun da nake so, min ummihi imsasul bazara. Eh, zagi ne, mummunan zagi ma, na fatan an gane. Shine wannan abu da yake tsakiyar farjin ya mace, shi yake ce mabazaru.
Wannan abin da yake tsaki shine albazaru, ba albazaru zuwa ko albazaru shine ku ce da ya ci durin watar, shine ma'anar karatu. Eh, ai zafi yayi, ransa ne ya ɓace. Ka ce ana haihuwar Allah, ya kamata a zagi mutum. Duk wanda ya ce Allah ana haihuwar Allah, to ma ba hujjoji narka ma ashar. Saboda shi in ka gaya ma hujjoji ba zai ji ba da wani abu nan, narka ma ashar mala. Shi yasa ya ce faqulu lahu min ummihi imsasul bazara. Irin zagin da sayyidina Abubakar ya taɓa wa wani kenan da ya bakanta man rai a gaban Annabi, da ya ce ya Annabi, sanda ya zo ɗin nan a yaƙin sulhun Hudaybiya, ai cewa i Annabi kai ya Muhammadu, wa iyazu billahi, haka ya ce da shi, ka kiyaye kanka, ka ji fa waɗannan yaran da ka tattaro duk guduwa za su yi an fara yaƙin. Shine sai na Abubakar ransa ya ɓaci, ya ce kai imsas bazaran Lata, haka ya ce da shi, imsas bazaran Lata, mu za mu gudu mu bar Annabi? Kai kasan mu kuwa? Imsas bazaran Lata, zagi yayi, mummuna zagi irin wancan da na gaya muku ne, ba na son ƙara maimaitawa. Lata ya zaga karewa, ba ma shi ba, ba ma uwarsa ya zaga ba. Kai cewa kai latar ma kazanta, mu za mu gudu mu bar Annabi? Ka ƙara wannan maganar. Kaga wannan abu ne mai kyau, zafi yayi. In kai zafi wani sa'in haka ne, hususan an taɓa addinin ka, an taɓa addinin ka kafi zafi, wannan zafin ya halatta mana Allah. Amma an taɓa ka ba matsala, amma da an taɓa Annabi, an taɓa Allah, kamar yadda can shi ma ya ce faqulu lahu min ummihi imsasul, an taɓa Allah, ka ce ana yi war Allah, nan ma an taɓa shi, an ce wai za a gudu a bar Annabi. Mu za ka kalla ka ce za mu gudu mu bar Annabi kai? To shine ma na karatun yanzu an gane ko. Wal masmu'u kal bazari wal ma'i, shi kuma masmu'i shine wanda ka ji shi daga Alqur'ani ko hadisin Annabi, kamar iri ne da ruwa. Yanzu an samu gona, ita ma gonar ta zama lafiyayya, an samu gona lafiyayya, aka je aka zuba iri, aka tone, aka yi haro, aka yi komai, aka zuba iri, aka zuba ruwa, ba sai ga amfani yana bayyana ba. An gane? Wala sabila lil aqli al matbu'i, kaji ba, babu dama a samu damar hankali madabu'i ila an ya khalisa lahu amalun mahsulun. Lalle sai an samu wani aiki, sai an samu wani aiki mala, duna an yarda alaihi al-aql al-masmu'u, ba tare da hankali masmu'i ya je ba. Za a samu gona ne ba iri ba ruwa, hankali matsabu'i ba zai taba amfani ba. Shine la sabila lil aqli, sai an samu me? Sai an samu hankali masmu'i. Sai ka je ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisan Annabi, sannan wancan hankalin naka madabu'i zai kyau. Amma kawai ne za mu ce yana da hankali, amma hankalin mai karanta Qur'ani, wanda ya san Qur'ani, ya san hadisan Annabi, ba ɗaya ba ne da naka madabu'i. Kai gona ce kawai, babu me, babu ruwa, ba iri, me za ta bayar? Ba abin da za ta bayar. Hankali masamu'i fa yunabbihuhu, shi hankali masamu'i shine wanda zai rinka faɗakar da kai, zai rinka farkar da kai, zai rinka tasar da kai min raqadatihi, daga baccinsa. Wa yudrikuhu, hankali masamu'i shi zai rinka sakarsa, an gane, min makaminihi, daga mabuyarsa. An je an ai ba san hankalinka ba, hankalinka ba za a gano shi ba irin da kai Qur'ani da hadisi, a nan hankalinka zai rinka bayyana. Makaminihi, an gane, jam'i ne na makamanu, shine mabuya. Da ba ya ɓuya ba hankalin naka, to kana karanta Qur'ani da hadisi sai hankalinka ya rinka bayyana. Kama yastakhrijul bazar wal ma'u, kaji ba, kamar yadda iri da ruwa suke fitar da mafi qu'urul ardi, abin da yake ƙarƙashin ƙasa can, min kasaratin rai'i ko min kasaratin ri'i, na yawan albarka. Idan gonar ƙasar tana da kyau, shi ma da sharadi, in tana da kyau malam, in an zuba mata taki, an zuba mata ruwa, an zuba iri, tana fitar da iri, tana fitar da amfani mai yawa. Ko ina fata an gane. To haka lamarin yake kai ma, in dai hankalin Allah aka dace, aka zuba mu Alqur'ani, aka zuba mu hadisai, malam sai ya tabbatar da albarka, sai ya tabbatar da albarka. An dace da ƙasa kenan mai kyau. Falaqal dabi'i, malam zai ƙara baka wani misalin. Kaga hankalinka na ɗabi'a wanda Allah ya halicci kowa a kansa, min baɗinil insani, wanda yake cikin zuciyar mutum, kama wudi'i uruqi shajarati min al-ardi. Muna ba da misali kamar jijiyoyin itaciya ne da take ƙarƙashin ƙasa. Kowa yana da shi kenan ko? Yanzu in dai da itaciya malam tana da mai a ƙasa? Jijiyoyi, madalla. Shi kuma wala aqalul masmu'i, ina misalin hankali masmu'i?
Min zahirihi, shi kuma wanda yake bayyana kenan. Yanzu jijiya ba tana binne ba, itaciya kuma ta miƙe, to shi kuma hankali masamu'i ka tadalli samarati shajarati, kamar me? Kamar sun koyo ƴaƴan itaciya ne min furu'iha daga sama. Ka gani yanzu idan jijiyoyi suna ƙasa, don in ba jijiya itaciya za ta yi, to dole sai da hankali madabu'i kenan. Idan muka samu hankali madabu'i, aka samu kuma wajen mai kyau, aka ba da ruwa ko aka ba da iri, shine aka karanta alqur'ani, aka karanta hadisan annabi, sai an itaciya su fito nunannu masu yawa a sama da za su rinka kurin sai dai ka kama maka zanka. Dan itaciya kala kala ce. Wata itaciya za a ganta da ainihin mai 'ya'yan itaciya mai yawa, tadalli, a kalmar tadalli wanda suka sussunkuyo saboda yawansu. To ya samu qur'ani, ya samu hadisi, sai hankali ya ƙara kyau kenan. Wato guda biyun nan dole sai an same su. Ai kuna ganewa. An shaɗani Muhammad bin Ishaq bin Habib al-Wasiti, shine waƙe mana wannan batu wai ra'aytul aqla naw'aini fa matbu'un wa masmu'u wala yanfa'u al-masmu'u idza lam yakun matbu'u kama la tanfa'u ash-shamsu wa daw'u al-ayn mamnu'u. Ra'aytul aqla, ai markade mana suyi wannan bayanin ne. Yace na ga hankali nau'aini, nau'i biyu ne, fa madbu'un akwai madbu'i, wa masmu'un akwai masmu'i. Wala yanfa'ul masmu'u, masmu'i baya amfani idza lam yakun madbu'un, ba madbu'i. Inda can Allah bai baka madbu'i ba, masmu'i ba zai amfani ba. Ya zaka ji Allah yana ta ambatan masu hankali, zai ce wannan karatu lizawil hula, lizawil ulnuha, lizawil nuha, lizi hijrin, an gane ko, li ulil albabi, an gane da kyau ko. Kama la tanfa'u shamsu, kamar yadda rana ba ta amfani ai, wa daw'ul ayn mamnu'un, inda hasken ido babu shi, in idan hasken da Allah ya sa idan ya makance, rana duk hasken ta zai ganta. To lalle ashe sai an samu madabu'i, sai a samu masamu'i. Idan akwai madabu'i ba masamu'i babu shi. Kuma idan babu madabu'i shi ma masamu'in ba zai ba. Kuna gane karatun? Haddasana Ibnu Qutayba qala haddasana Mu'ammal ibn Ihab qala haddasana Damratu bin Rabi'ata an Abdullah bin Hassana qala, an tambayi ainihin wato ya ce qala ya ce su'ila ta'un, an tambayi Ada'u, ma afdalu ma utiya lil insanu, menene fiyayyen abin da za a bawa mutum ko aka bawa mutum? Qala sai ya ce alaqalu anillahi ta'ala, a baka gane Allah, a baka hankalin da zaka fahimci Allah, a baka hankalin da zaka san Allah, wannan shine fiyayyen abin da aka bawa ba. Ahbarana al-Qattan bin Raqqati, sunan gari ne, Qattani ne ya ban labari bin Raqqa. قال حدثنا موسى بن مروان قال حدثنا بقية عن عبد الله بن حسان قال حدثني أبو عامر قال يتي قلت لعطاء بن أبي رباح، na faɗa shine wancan adawun da aka ce su'ila din ma, Ada'u bin Abi Rabahin, Ada'u dan Abi Rabahin tabi'i ne malam. Yace na faɗa gare shi nace ya Aba Muhammad, ya Aba Muhammad, ma fadalu ma utiya ar-rajulu, me fiyayyen abin da aka bawa mutum ne? Kale ya ce al-aqlu anillah, a baka hankalin da zaka fahimci addinin Allah. Shine ya ce an shadani Ahmad bin Muhammad bin Abdullah as-San'ani yau, amma fa ya ce li Abdullah bin Ikrashin, waƙa ce ta Abdullahi, baiti ne, baitittuka ne na Abdullahi ibn Kirashin. Amma in ji wa, in ji Ibn Hibbana, ni bawan Allah ne ya rera mun su. Wa ya rera mun wannan waƙar? Ahmad bin Muhammad bin Abdullahi Sanani, amma kuma waƙar ta Abdullahi bin Ikrashin ce. Tazinul fata fi an-nas sihhat aqlihi wa in kana mahdhuran alayhi makasibu, tashirul fata fi an-nas qillat aqlihi wa in karumat a'raquhu wa manasibuhu. Yace tazinul fata fi nasi sihhatu aqlihi, ingancin hankalin mutum malam yana ƙara wa mutum ado fin nasin a cikin mutane. A ce yana da hankali mai kyau lafiyayye, to malam yana ƙara wa mutum ado a cikin mutane. Wa in kana mahzuran alaihi makasubu, ko da talaka ne kuwa, shine mahzuran alaihi makasubu, ko da hanyoyin neman abincinsa babu, mahzuran an rufe masu, an tsare masu, ai ma'anar karatun ko da talaka ne, inda yana da gangariyan hankali, malam zaka samu wannan hankalin ya ma'ado a cikin mutane. Tashinul fatafin nasu qillata aqlihi, shi kuma mutum ƙarancin hankalinsa yana lalata shi malam. Kishiyar tazini ne, tashinu kishiyar tazini ne, yana lalata shi, ya zama baƙiƙirin, ya zama ba shi da ado. An gane saboda me? Karancin hankalinsa. Wa in karumat a araquhu wa manasibu, ko da ɗaukakarsa da danginsa maɗaukaka ne.
Ko da ɗan sarakuna ne, ko da ɗan wasu masu daraja ne, in dai yana da ƙarancin hankali, an gane, wulaƙanta shi za a gane a cikin jama'a, kaskantuwa zai a cikin jama'a. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin zai ce wani abu. Ai kuna gane karatun ko? Abu Hatimin zai ce wani abu. Qala Abu Hatimin, ni Abu Hatimin mai littafin nan nace radiyallahu anhu, fal wajibu alal aqili, yanzu wajibi ga mai hankali kenan ko, an yakuna bima ahya aqlahu, ya zamo, an gane, duk abin da zai raya hankalinsa min hikimatin na hikima, shine kace nan alqur'ani, sanin sunnar annabi, ya zamo akalafa shi yafi tsananin ƙauna. Nan min alkalafi ne walwala'i, yana daga cikin nau'i na soyayya, irin ƙaunar da yaro yake yi. Yaro zaka ga soyayyarsa kalafu ce da wala'u, shine duk hakurin da zaka bayar ba zai haƙuri ba yana son abu ko shi ake ce makalafu, tsananin ƙauna, tsananin so. Idan mutum yana da hankali ba irin wannan sa. To wai a nan ya kamata duk mai hankali ya zamo hikima, Qur'ani kenan da hadisin annabi, dan su ne suke raya hankalinsa. To ya kula da tsananin san, an gane, abin da zai raya hankalinsa ya zamo shi ya fi tsananin ƙauna. Duk abin da ka san zai raya hankalinka na hikima ko, ya zama shi ka fi tsananin ƙauna bima a haya jasadahu, fiye da ƙaunar da kake wa abin da zai raya jikinka. Min alƙutin na abinci. Mu yanzu aka san haka muke, yadda muke tsananin son kuɗi da tsananin son abinci da tsananin son yadda za mu rayu, jikin mai rayu, ba mu damu da tsananin son karatun alkur'ani da hadisan annabi ba. Ku gane, ka gani, na ce ka ga tsawon bakin da yi nasiha yake so ya ma. Ya kamata, amma fa mai hankali, duk mai hankali ya zamanto tsananin sansa shine akalafa, tsananin sansa da abin da zai raya mar hankali ya fi tsananin sansa da abin da zai raya mar jiki. Ai kuna gane karatun? Domin me? Sai ya faɗi dalili, ya ce li'anna qutal ajsadi, domin abincin jiki almata'imu abinci ne, shine qutu. Duk abincin da zai raya ma jiki almata'imu abinci ne. Wa qutul aqli, shi ko abincin hankali alhikamu, hikimomi ne, shine alqur'ani ne da hadisan annabi. To fa kama annal ajsada, kamar yadda ka san jikkuna, kamar yadda ka san dukkan jiki ta mutu, mutuwa take, inda faqad at-ta'ami wa sharabi, yayin da aka rasa abinci. Gashi ne zana ta mutuwa. Nawa ne aka jagatar da su sun mutu ba abinci? Kuran nan na ji wani yana ba da labarin, wallahi yana yasa ni kwalla. Ta suru burodi ta tafi a guje, ko taliya kai ta sura abin ƴaƴanta ne marayu, ta zo ta sata ta tafi. Inna lillahi, jama'a ringa sata abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka bi ta a guje barauniya, suna zuwa ta tada ƴaƴan sun mutu, ta wurgo musu ma taliyar tana kuka. Inna ilaihi raji'un. Ana mutuwa billahi allazi. To me yake raye jiki? Shine karatun gashi, abinci. To yanzu mallam ana ta san mutum mutuwa domin an kasa sauƙaƙa mana hanyar da za mu ci abinci. Na nan da Allah, baƙin cikin da aka yi mana kenan, wallahi baƙin zalunci ne a ƙasar nan aka samu da shi. Duk satar da shugabannin nan suke yi, ba talakan da ya damu da ita, kuma ba yadda za mu yi da ita. Amma yau muna samun abinci muna ci, ba abin da ya dame mu. Amma yanzu ka san banda yunwar har da hawan jini da baƙin ciki yake kashe al'umma, saboda satar da suke ta fice hankali. Bayan ta fice hankali, ka kuma rasa, an kasa sama ma hanyar da zaka ci abinci. Saboda haka ga yunwa, ga hawan jini, ga bakin ciki, sai ka ga nan da nan ake ta mutuwa. Ya ga mutum ya faɗi ya mutu. Na zai da Allah shine dalili malam. To me shine misalin da malam yake gwaggwaba dan ka gane na kuru-kuru? Abinci shi yake me? Shi yake sa in dai dan adam, in dai jiki babu abinci, ta mutu ko mutuwa take, inda faqad da'ami ko sharabu ko. To misali yamma na gwari gwari, kazalika al'uqul, haka hankula suke, haka hankali yake. Idza faqadat qutaha, idan ta rasa abincinta, min al-hikmatin, na hikima, shine ilimi na addinin Allah, shine kal alqur'ani da sunnar annabi, matat, mutuwa take, hankulan mutuwa suke. Saboda ku zage dantse. Kun ga wannan bayawa da Allah ya mana nan, zo mu saurari karatu, mu yi karatu. Na rantsa da Allah, ni'ima ce ta Allah, dan shine abincin hankali jama'a. Kamar yadda kuma yanzu kana tashi, amma ya ga abincin hankali nan ma dan lokaci ne kankani malam, kowa dai ba mai yi. Amma yanzu da an jima sai kai awa 10 kana neman kuɗi, da wahala kai awa 10 kana neman ilimi, zai wahala malam a rayuwar yanzu. Amma ɗan ƙanƙanin lokacin ka kasa ba da shi da zaka je ka samar wa mai hankalinka abinci, shine yadda zai rinka ƙaruwa.
Shine ta hanyar Alqur'ani da sanin sunnar Annabi. Da Allah ana ganewa? Eh, Allah mun gode ma dan wannan lokacin da ka ba mu. Malam ya ce wa taqallubu, bari ya gama wata hanyar da hankali yake karuwa. Kaga kaiwa da kawowa fil amsarin a garuruwa, tafiye tafiye kenan. Kaiwa da kawowa a garuruwa, wal itibaru bi khalqillahi, da kuma izina da halittar Allah, halittun Allah da ake yin su ga sunan kala kala, ka rinka kallon su kana wazantuwa, kana izina da su. Mimma yazidul mar'a aqlan, yana daga abin da yake hankara wa mutum hankali. Wa in adimal mala, ko da bai da kuɗi kuwa, fi taqallubihi, wajen zirga zirgan nan tasa, wajen yawace yawacen da yake yi na kaiwa da kawowa, talaka ne lulis kai, amma kaga daga nan ka tafi Lagos, ka tafi Kaduna, ka je ina, ka je ina, ka tafi Dubai, ka tafi ina ne, garuruwa da kake yawatawa, malam suna ƙara hankali. Eh, zirga zirga tana ƙara hankali saboda tajriba ce ta rayuwa. Za ga abubuwa da dama malam, idan ka dawo nutsuwa za ka yi ko da baka da hankali da wani yana daga abin da yake ƙara hankali. Shine ya ce an shada ni Abdurrahman bin Muhammad al-Muqatili, wani babban malami Abdurrahman bin Muhammad al-Muqatili ya saba min waƙa, ya ce inna zal aqli yara gunman lahu adam al-mali idza mal aql sah ma ala al-mar'i bi udmin subbatun in wa fal aqlu in dinun salah. Kaji ba? Inna zal aqli, kaga duk mai hankali, inna zal aqli, kaga duk mai hankali, yara gunman lahu adam al-mali, yana ganin rashin kuɗi riba ne gare shi. Rashin kuɗi ba matsala ba ne, riba ce gare shi. Idza mal aqli sahha, inda hankalinsa garau ne. Duk mai hankali inda yana da hankali gangariya, to rashin kuɗi baya damunsa. Amma a ce yau ga rashin kuɗi sannan ga talaucin addinin Allah, ga rashin sanin addinin Allah, ya bala'i ne mala. An gane, bala'i ne. Shine ya ce kai malal mar'i bi udumin subbatun, babu wani laifi, subbatun aibi, dan daga zagi aka ɗauko shi. Ai babu zagi, ba za a zage ka ba. An gane, bi udumin, dan kana fama da talauci. In wa fal aqalu, in hankalinka lafiyayye ne, in kana da cikakken hankali. Wa in dinun salah, haka na idan addinin ka garau ne, idan addinin ka gangariya ne, sannan kuma kana da hankali cikakke, a wannan baka da wani aibi. Idan baka da, ba za a zage ka. Wanda ya zage ka waɗannan wawaye ne, dabbobi ne. An gane? Amma mutumin da yake da addini, yake da cikakken hankali, talauci ba aibi ne gare shi ba. Sai mu tsaya nan, sai mu tashi haddasa ko na so a ce za mu ɗora da yawa, kai a yawa lokaci. To ba nan ne burin tsayawa ba, amma dai lallai dai mu tsaya a nan ko kuwa ko lokaci bai ba. To alhamdulillah mala, alhamdulillah, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya mu tashi haddasa al-Hasan ko Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وبارك علينا ووسع علينا في أرزاقنا، ووسع علينا في أرزاقنا. اللهم اجعل رحمتك وبركاتك علينا وعلى أهل بيوتنا إنك حميد مجيد. اللهم اجعل رحمتك وبركاتك علينا وعلى أهل بيوتنا إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وجوارك وحفظك وتحت كنفك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.